Sai alheri.
To me fara haka?
Ba ɗaya bare.
Kana gama maganar da muke ko gama ta bai yana ganin ka kuma na ga yayi
Ai za ku haɗu, ta yiwu sirri ne kai da shi yake so.
Yo sirri kuma akwai sirrin da za mu yi da shi tsakanin.
Akan hanya kake ne yanzu?
Ni ma akan hanya nake. Daman zuwa ne na kira shi zai je dan ba yarinya ta magani. Na kira wani wanzami ya zo ya fitar mata da Yawwa, madalla, ya an jima.
Sai an jima kenan ko? Na gode.
Sai an jima. Ni wani al'amari.
Kai. Mutum shege ne. Har ma na zama abun gudu a kan layin a gani sai ha wannan sai ce ya gano mala'ikan ɗaukar ransa. Iye? Mai ne ni. Gaba ɗaya na rasa yadda zan, amma ba komai, rayuwa ce. Allah yana ba mai gaskiya. Kuma ni ina mamakin wannan abu. Shi sa shi kansa Ubangiji ya faɗa cewa alzan da zambun walau kana haƙun, zato zunubi ne ko da ya kasance gaske. Balle ni ba ɗaya bare kan wabi sai shari kawai irin na mahasada. Akwai Allah, Allah yana ba mai gaskiya ai. Maye ne ni, ni ne maye. Amma ya ganna sai ya san da hanya, yaransa su canza hanya ne in canza hanya, ga maye zai kare mar iyali. Ba kuma ba inda zan kai shi, ba hukuma, babban hukuma ta Ubangiji.
To Allah shine iko. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikar salamu.
A'a.
Waye?
Ni ne nan. Bawo ne.
Kai da waye bawo?
Ni kadai ne. Haba wannan da Allah sai ka ce wanda za a kama? Wa kake leƙa ne haka?
Ina zuwa to.
Diyan na aka yi wannan ba lafiya ba tsakanin ku kai da cinnaka. To me ne wannan tsoro haka? Yau kuma ni ina za mu ƙaraso sai kuma gaba ɗayan ga kayi gaba ka tafi ka bar ni? Ah, ikon Allah shine iko.
Wannan
Sallaman aska.
a sa a garwar wanka.
To,
Idan aka ɗebo ruwan ya ɗan huce, amma ba can ba.
eh,
Sai a rinka ɗauka ana sa hannu haka ana danƙowa ana tsoma ana ɗiga a bakin yarinyar.
to, a'a.
In Allah ya yarda za a samu sauƙi.
Na da kama alƙalin ka hoge.
Wani yaro ne na gan shi ina shi.
Kaga ana mun bayani ya zo ya shiga tsakiyar mu kuma. Kai, zance zance wanzan yake maka da nan.
Ai ni yanzu ba na zama kusa da
Da nan.
Babu ruwanka da ni.
Ni yanzu ba na zama ai kusa da cinnaka. Shi yasa da na ganka ai.
Yawwa ni dan arziki wallahi in ga ma hedi ina zuci zuci in tambaye kan ce wai me ya hada ku ne?
Yau kai cinnaka mu bana da ya ba mu kunya?
Ta me kuma? Sata yayi?
Ɗayar. Shi cinnaka maye ne. Mutum da ya zo garin nan ni na ji wannan suna bambara kwayo.
Wai ni ba za ku gaya min abin da kuke faɗe ba, ni kullum kullum ina zuwa ina zuwa ba ka gaya min.
Kai. Tsaya tsaya do Allah tsaya. Ni ba na son hayaniya.
Me?
Cinnaka.
Maye. Na.
Cinnaka.
Na.
Cinnaka.
Na.
Eh.
A gani.
Maye.
Amma ne shi ya kama Ibro, ƙwarai ni na sani.
Ka ji gaskiya ko? Ka ji ko?
Ya kama Ibro, maye ne.
Ka ji ko?
Ya ka so ka cutan wannan.
Haba.
Kai yanzu ka san mayan ne ka banni har ma gaisa da ni?
Ni yanzu randan gida na biyu ne.
Ka banni muka gaisa da ni?
Randunan gidana ni yanzu biyu ne.
A kwaran kwaɗa maye.
Ɗaya randa ce ta ruwa na rijiya, ɗaya kuma ruwan maɗaci ne kawai na cika.
To li ila fi quraihim.
Maye ne kwaran kwaɗa.
Maye ne mana.
Amma ni ba na jin tsoronsa.
Haba, ai ka so ka
Ai,
Ni na gama da shi a hanya.
kwarin wannan.
Na ce kwaran kwatsa ba zai iya da ni ba. Muna jin tsoronsa.
ni fa na gaya ma yanzu ruwan maɗaci.
An ce ma matarka an ce shi ya kama ta.
To ai ba haka ba wannan.
Eh.
Salamu alaikum.
A'a.
Wanda?
Wa alaikum salamu.
Eh, naka. Sai an jima.
To na gode wannan.
Yawa to, madalla, madalla.
Na gode fa. Madalla. Na gode.
Yawwa.
Jikan maiya ne kai kwaran kwatsa dubu.
Allah.
Ni sai dai kai ka ƙyale ni.
Jikan mai ne ni.
Kurwata tana da ɗaci kwaran kwatsa dubu. In kana cin mutane ni ba za ka ci ba.
Jikan mai ne ni. A sunan yanzu maye suka gani ɗaya nan ɗaya yi nan. Wanzan.
Me?
Dan wanzan.
Wanzan.
Eh.
Wanzan. Ka kama ma matarsa kwaran kwatsa kan ce ka kama matarsa. Ka kama matarsa mu ba za ka ce mu ba.
Ni ne maye.
Amma yan ne kai kwaran kwatsa dubu.
A gidan ubanka aka ce maka maye ne ni?
Me kake faɗi?
Ni ne maye.
Maye ne kai.
Daidai nake da kai fa.
Maye ne kai na faɗa maka maye ne kai ni ba za ka yi min komai ba. Ya za ka yi da ni?
Kai, in kai mahaukaci ne.
Na ma na ina da ɗaci kwaran kwatsa dubu.
To ai ko sizan ba zan ci kun faruwa ba wannan huhu ma huhu lahu.
Bayan da za ka yi da ni.
Kai ma kurma har ka za a sharri ka shiga sahun masu sharri. Munafiki. Kai kurma ina kai ina munafiki.
Ba na ji. An gaya min kwaran kwatsa kai maye ne, bayan da za ka yi da mu.
Ka ci uban ka maye ne ni.
Bayan da za ka yi da ni.
Ni ne maye.
Maye ne kai.
Ba fa ƙarfi na ka fa.
Kai abin da za ka yi.
Sharrin nan fa kuma abin da nake raga mun da dalilin da nake raga mun saboda hukuma ni na sa akwai hukuma.
Kai abin da za ka yi.
Ni ba abokin yin ka ba ne.
Eh, na ruwa na. In kai min ni dukan ka zan yin da ki banza.
Ni za ka daka.
Bayan da.
Nagari na kowa ko da naka kaso na ƙwarai. Ina masoya kallon fina-finan wasan kwaikwayo na Hausa domin biyan bukatun abokan hulɗa a kowane ɓangare na jalla babba Hausa. Shahararren mai sayar da kasa-kasan bidiyon nan wanda sunansa ya keta tsawo da faɗin ƙasar nan har ma da maƙwabtanmu na Afirka, wato Alhaji Musa na Sale, yanzu ya sake buɗe sabon reshi a kasuwar Sabon Garin Kano bayan caji ofis. Za a ɗaukar muku dukkan irin kasa-kasan da kuke buƙata cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Za kuma ku iya sayan duk wasan kwaikwayon da zuciyarku ke ƙauna a farashi madaidaici. Kantin Musa na Sale zai sayar muku da emtin kaset kowane iri ba tare da tsawwalawa ba. Har yanzu kuma kantin Musa na Sale da ke Ƙofar Wambai na nan wajen ɗauka da sayar muku da kasa-kasan rediyo na shahararrun mawaƙa da makaɗan Hausa. Idan kana son nagari, hanzarta kantin Alhaji Musa na Sale da ke kasuwar Sabon Gari bayan caji ofis ko reshen su da ke Ƙofar Wambai a Kano. Musa na Sale mai rediyo da rikoda.
Kai mutum ya je anguwa ma da ranar na idan an salamu alaikum mai gida, wai barci kake yi ne?
Ido na huɗu.
To kuma sai ka shiga daki ka zauna da zafin nan. Kai, ayyo Allah.
Kwan shiga na zauna ba to. Wannan garin maganin da na ajiye ban ga ina kika samun su ba.
Suna nan a ɗakin, ko tashi zan yi in je in duba ma yanzu dawa ta.
Yo ai ban zaci ma za ki da yanzu ba, na ɗauka sai la'asariya.
To kuma daga zuwa barka kuma me zai zaunar da ni?
Barka ko dai suna.
To ai dai duk ɗaya ne ko? Da barkan da ai ba dai sunan ma haihuwa ne ake yi ba.
Ayyo. Ai kin san ku idan kuka ce barka to kafin suna.
To,
In ku aka ce suna kuma ran bakwai. Sai kun ga kwakwaf.
mai gida, wallahi labari dai wani na ji a anguwa abun mamaki.
Me ya faru?
Wannan bawan Allah an ce wai shi maye ne? Cinnaka.
Ni ma haka na ji ana faɗa.
Kai, amma mutane da zargi suke.
Allah na. Zargin wa?
Zargi mana mai gida.
Ashe baki da hankali.
To wani irin ban da hankali?
Ayan ka ji gangami da labari.
To wannan mutum dai ai bai yi kama da mayu ba.
Ke ce dai kai baki da tunani, kin manta? Kwanaki ina ganin sa ai da ya zo nan garin. Ina ya zo nan gidan kai. Ranar da kika wuni kina amai da gudana kin gaya miki ne.
Kai!
Na gan shi inda ya zauna can gun ya kura miki idanu.
Dama da sun ga mutum shi kenan sun kura mutum ido shi kenan. Shi yasa fa iya fita a gidan nan sai na kama zazzaɓi. To Allah iya.
Ai maye ne. To waye ya cinye masa ɗansa in ba shi ba? Shi ya cinye abinsa da kansa.
To su nasun ma daman ba su bari ba?
Kin ga misali na biyu, na uku ki duba matarsa Cilliga.
Eh. Eh.
Lokacin da aka auro ta, lokacin da iyayenta suka bashi ita ta yi ukun tsigai.
To babar wannan yaron da ta rasu ma ina take?
To,
Ba ta rasu ba?
ashe da kina da hankali. Aikin naka ni yanzu tsakani na da cinnaka nesa nesa.
Ban gane nesa nesa ba. Ai ba a nuna musu.
Ba a nuna musu me sai zauna ya cinye ni?
To wani irin ya ce a zama za ka yi ka gesa da shi.
Ki da gafara can. In gaisa da wa? Ya cinye ni takaro.
Da cinnakan.
Ya kalle ki ma kawai kin tsure da guda bare ni in zauna in To ba zan zauna ba, namiji baya mutuwa.
To kai ba namiji ba ne kuma sai ka ji tsoro? Ai kai matsoraci ne. Na ɗauka za ka ce za ka zauna kusa da shi.
Matsoracin ne ni. Da mutum ya zauna da maye ba gwanda ya tafi filin dagar yaƙi ba. Ni tsakanina da cinnaka nesa nesa, bari in kin tsan fita tun da kin dawo. Dama kan mu ba gidan ba kuwa.
Ai ya fi. Ni ma tashi zan yi in je in kwanta in huta.
Ki kwanta ki huta, ba za ki mana yar wata dabara ba.
Wace dabara zan yi? Ka kawo abin dabara ne?
Ban ga abin dabara ba. Sai ki kwanta ki ta fama. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a.
A'a.
Sardaunan aska.
Hajiya Tsigai.
Lale. In ji Fulani wai lale bakwai.
Yawwa.
Ga ta
Yawwa usa ko a'a ga kan dan yayi yayin nan kin san mu inda juji yake. Nan muke.
Allah sai.
Ka muke.
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
A lafiya lau.
Ya su ta birnin.
Lafiya lau.
Duk kalau kuke?
Lafiya lau, ya mai jiki kuma?
Kai jiki alhamdulillah, jiki da sauƙi, yanzu ya sauka na ga ɗazu muke rabuwa da shi ya fita ɗan nan waje kaɗan, jiki dai alhamdulillah. Allah sarki. Wallahi ga dai jikin wanzam yau fari gobe tsumma. Dama mai neman kuka balle an jefe shi da kashin awaki.
Wai ni Tsigai. Dama ashe ai biri yayi kama da mutum ko?
Ah, yo to.
Ni wannan kiba ta cinnaka ashe ba gari banza ba.
To ba ka ga sai kan ne yake girma kaman gauran tururuwa? Sai kan ne fa yake ta ƙoshi shi a maitar ma. Yo to kuna
Wato mutumin yau ba a shaidarsa.
Allahu akbar.
Kin ga kuma da aka gaya min sai na kafa wasu hujjoji. Mutum. Ki duba yarinyar na 'yar cilliga aka ɗauki yarinya ta yi ukun kiɗin nan aka bashi.
Allah.
Amma yanzu ki duba yadda ta koma yarinyar nan kamar kendir.
To kai ina ce ba za yanzu zuwa gun bokan da nake yi wanzam. Allah na tuba astan gafirla, wannan ya zage ni, wannan ya raɗe ni, hajiya Tsigai ta aika za hajiya tsigai yanzu da ba ina na sani ba sai dai mu ga gawan mutum gingirin ba, ni ko na ga gawan mutum wa zai ɗebe ni.
Wannan shiga bokayen naki ai yayi amfani. Ba don haka ba ai da mu yanzu muna ta zama da tsimma makunshin cuta ba mu sani.
Yau to aka ka dube shi sak sak, ku dai maza ne, ka ga maye kana gani, kana ganin cin naka ka ga maye.
Kwanaki haka ya zo gidana ya kura ta binni ido, bayan ya tafi ta ce Ta barke da amai da gudawa.
Kai dan manzo. Bari dan Allah.
Subhanallahi.
La ilaha illallah. Kaga yanzu dai abu ya bazu.
Ni fa tun daga ranar da na ji labarin nan ko ba na rabo da maɗaci kullum shi na mai ruwan sha na.
Eh. To wanzan ko kuma wani abu ya muku wargi?
Kurwa ta ɗaci.
Wani abu ya muku to ba haka ba ma wanzan.
Eh.
Duk bayan an yi maganan wannan akwai maganar da yake damuna.
To.
Duk inda na je na zaga ni sai in ji ina muka je muka sai in ji ana ta cewa wai ai garin Wudil wai ma wai sai dai a zo a tuɓe tsirara an ka hauro kan gadon nan zaka ga mutane. To in gaya maka wanzam. Na ita musu da mutane na ce musu wannan ba 'yan gari ba ne suke. Kuma Abba dan Daudu bai ji wannan labarin ba, tsare si zan dareren mutum magidanci mai hankalin kansa.
A, ba 'yan Kuma kin san Shi a addini ma manzo subhana manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kamata ya mutum ya rinka ɓoye tsiraicinsa.
Eh. To saboda Allah.
Ga duk musulmi mumini ba a so ya fidda tsiraici.
To.
Kuma mutane ne matafiya ba 'yan gari ba ne.
Allahu akbar.
Su ne suna ganin cewa ba dangin iya ba na baba ba wanda zaka ji kunya.
To ai sun ɓata abun.
Ayo dan gari ya je kwabe gefen kwalta.
Mutum ai ya tsare ma an baka da dangin iya ba na baba ma ai ka tsare addinin ka.
To Allah dai ya
Tunda Allah da ya kiyaye Ubangiji Allah sa Abba dan Daudin shi in ya ji na san in ya ji ba na wasa ba ne zai ɗau mataki.
Wai ina yayi ne mutumin yanzu?
Yanzu ya tafi gun malam. To ina wasa?
A ba ya zauna.
Ya gamu da jafa'i maita.
Ba ya zauna ba.
Kullum na raba su da cinnaka. To ka gani dai duk yanzu an bar mu da tarin karawan zan. Wannan din ma ka gani dai yanzu aka ce ba ka ce a tsiga yaushe aka yi sabon zani. Kai wanzam. A shi yasa fa ba ka shiri da ɗan kurma to.
Madalla.
Ba sa to kurma ai dabba ne, dole yana ganin abin da ake Allah rufa asiri an tashi da wannan. A'a.
Allah kai mu karo Allah mai cika nuhin ɗan mutum gaishe ku. Allah mai da nuhin taliki.
Saboda abin da yaron nan yake yi. Ki ji ba yaron nan irin maganganun da yake akan cewa dan talakawa ne, menene menene. Kuma ni saboda halin da mahaifinsa yake ciki kawai sa na ɗauki
Ba wata magana ni fa yanzu da zaka gaya min, tunda sai da nace kar ayi ka ce ka ci ka gani ga irin ta dan ayi. Ba wata shawara ne yanzu da zaka riga ka Abu yanzu ya dame ka ne.
To ai daman ni yanzu ba Kuma wannan kare da yake ma ita banza ce. Tunda da ba za ta yake rawa. Kuma wai ni abun ma cin mutunci da rahin mutunci irin na wannan yaron. Ya ciwo iyayensa mutunci, kuma ya ciwo mutanen gari mutunci. Saboda Allah ya ɗaukaka shi ya kai wani matsayi.
Yanzu ne fa zan saki. Yanzu na daina kasa hankali na biyu gaba ɗaya ma.
Me ya faru?
Na saki mata ta ai.
Kai amana kai na ji daɗi.
Na sake ta.
Kaga yanzu gaskiya dama ina son gaya maka ba abun rayuwa a ɗakina. Ba abun da za a iri na Turai ko baka gane ba.
To kaman da me da me?
Ah, ka ganta nan ba fridge, ba video, ba TV. TV ma color nake so, ba ya black and white ba.
Wa kore ni daga aiki yo me?
Kai ga Allah.
Allah wallahi wai ya kore ni daga aiki.
To Allah manaja, ka daina wannan magana.
Ya kore ni daga kuma shi kenan dan yanzu dan ya kore ni dukiyar da na tara ya ci in shekara 30 ina ci.
Ka gyara Abdullahi. Me ta'allimi ba ina cewa hiya dunya aqallu min alqalili wa man ashiquha adallu min adh-dhalili. Duniyan nan kankanuwa ce akan dukkanin abin da yafi kankanta. To amma fa wanda duk ya zama ya fiye santa to shine makaskancin makaskanta.
Allah sauke.
Allah dai ya rufa asiri.
Allah sauke.
Allah dai ya rufa asiri.
Allah sauke. Allah sauke.
Kawai sai addu'a yanzu ma ji kuma salon da zai billo da shi. Bari ya je dai kuɗin dai su ƙare kuma mu ga yadda zai yi. Kuɗin su ƙare wanda ya tara ɗin su ƙare mu ga yadda zai yi. Tunda ba aikin ina sai da aikin za a samu. Alhaji kuma Allah ya shi masa albarka.
A sai ta ce.
Kaɗan kenan daga cikin wannan fim ɗin mai suna Jifan Gafiyar Baidu kashi na biyu. Yana nan fitowa ba tare da daɗewa ba, sai a kasance da mu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Malam Ibro.
Allah gafarta malam. Eh, barka dai.
Ikon Allah.
Bismillahir rahmanir rahim.
A
A'a, ana aikin ne?
Wallahi ai Musa Santana wato wani zuwa da ya guri na.
Eh.
Ya sa na aiki kwana nake cirba na bacci. Eh, saboda bisa aikinsa.
Eh, an gama da aikin Alhaji Lawan Fatasku?
Tun yaushe?
Ta madalla.
Ai ya aiko min da wani matsabin kuɗi.
Eh, barka dai.
Eh, salamu alaikum.
Lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau.
Lafiya, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau.
Madalla.
Ya gida? Ya kuji ba, kuji ba.
Lafiya lau, lafiya kalau.
Madalla.
Malam ne din ma fa an yanka ta tashi.
An yanka ta tashi.
Eh, to wannan magana da ake faɗa ta ba ni da lafiya ɗin nan.
Na'am. Au, au, eh, haka aka yi.
To ba ciki ba ne, malam.
To, to.
Ashe cinnaka maye ne.
Cinaka wannan na abin nan?
Eh, maye ne, to shi ya kama ni.
Eh.
Shi ne nake so ni tunda ni bai ga bayan na ba ni in ga bayansa. Eh, sai a taimaka mu.
Cinaka wanda na sani?
Kwarai da gaske.
To ba ka za a yi ba.
To.
Kar a shagala. Malam Ibro. Abu ɗaya zan gaya maka. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Abin da na so in gaya maka, duk mutumin da ya ce zai ga bayan mutum sai Allah ya so. Wannan nasiha ce zan maka tamu ta malinta.
To.
Ka gane ko?
Ba abin da za a taimaka min da shi kenan.
A'a.
To.
Wa'azin zan maka. Wani al'amari da kake cewa kamar cinnaka maye ne ga abin da zai maka. To gaskiya ba zai yiwu ba.
Ai dan ba na so yiwu.
Ba zai yiwu ba kake so.
Eh, eh.
To.
Ni dan ga bayansa.
Ka ga bayansa.
Eh.
Gaskiya wannan hanya ta ba irin ta cewa ga baya ba ce.
To.
Eh, wa'azi zan maka dai kawai dai ka san yadda za ka yi ka kare kanka, amma ni ba zan iya maka wani abu ba. Ba abin da zan maka wannan wa'azin da zan maka dai ka je da Allah ɗaya.
Eh, a dama ai ni ba da wani ƙato na yadda ba.
Eh. Yawwa.
Kuma ni ɗin nan na san Allah ne iyo ni.
Madalla.
Ba mutum ne iyo ni ba.
Madalla. Amma mu ta hanyar mu.
Tunda dai eh a kai din dai ba ka yi.
Yawwa.
Yawwa, sai ka can zagaya wajen masu taimaka.
Madalla.
Yawwa.
Mayu? Haba.
Aha.
Aje a manta.
Babu maye a duniya?
Akwai mayu.
To, ka yadda dai da mayan ko?
A'a, na yarda da Allah ɗaya, ka yarda da Allah ɗaya.
Ka daidai
Amma ta hanyar almajiranci na ba zan yi maka maganin mayu ba.
algaba ta malam.
Na'am.
Ba ka ji an ce Ibro da kai yadda ba.
Eh, eh.
Ko? Yawwa. Sai an jima.
Ka ji wata magana, Allahu akbar, wato ya manta da Allah kenan. To ni Musa Santana da ya zo gona ba maganin mayu ne ma ba. Bisa albarkar da yake yi ne ma ya taimaka da jama'a, ita nake masallaci zuwa wasu gajiyayyu ya taimaka musu. Hmm? Haka kawai ne in tsaya in ce zan yi wani abu haka, kai ka manta da Allah kenan, haba malai bro.
Ni ai duk laifi nan ba ma babban wawa iri na. Ya kamata tun da shi bai san hukunci ba. Yazo ya tashi ma kamun wannan irin shari. Ga kuma ya zo ya karya doka. Ya shigo min cikin gida. Sai in jan haɗa shi da hukuma. In ya so a can maitan nake ga ni gashi ga hukuma ya san hukuncin shari.
Mai gida, zancen me kake yi ne?
Zancen me kake yi? Kai dai a waje.
Magana kai ni sai bayan na haƙura gaba ɗaya biya zo ya dame na ba dama in zaga layi.
Kuma ka zo ka zauna a ƙar.
Maye ne ni.
Bari an ɗauko ma sabulu.
Kyale tabarman nan karki ɗauko min bannin zauna saboda raina gaba ɗaya ɓace yake.
To tun da kai ba maye ba ne mai gida ka haƙura mana.
To nan ne zance yanzu ya yaɗa a gari tsinan na nan ɗan gidan wanzan wai nan wai sai canza hanya. Wai baban sa wanzan ya ce wai maye ne ni kan jan ƙarasa masa wai cinye ma ɗan autan.
A to shi kenan.
Ba dama billahi sai yau ga ma billahi laɗi ban san yadda ake mai tawa. Amma Ibro da tsigai gaba ɗaya sun gama yaɗa ni ba dama fa ta je gidan biki.
To kai ba maye ba me za ka damu ka ɗora kanka wahala? Kai ba maye ba ne.
Kai sharrin mai ta ai da ciwo billahi lazi kai.
Ya abin da ciwo ai maye in kace ma shi maye ne zai ji.
Maye ne ni, maye ne ni.
Kai kuma shi ne yake damun ka kake ta surutu kai dai a tsakar gida.
Kar ya dame ni, amin sharrin mai ta.
Me zai to kai maye ne zai dame ka? Kai maye ne zai dame ka?
Shi kenan dai na zaga nuna na ce ga maya ya shige.
A nuna ka mana, ai da ka ci za a san kai maye ne kuma za a ci.
To ba ki ga wani ya shege bayanin nan dan gidan dan wanzan. Har wani wai ina burzo harshe wai maye.
Sai ka gaya wa ubansa.
In ga ya ubansa bayan shi ma ya samu nayi.
Eh,
Wannan haɗu wani wai laƙar da akun ko me irin kalmar nan da mutum ya ga maye ya san cewa maye ne.
abun ubansa ya to uban ne ya gaya mar.
Ba abin da ya bata mun rai
Sai ka ɗau matakin da za ka ɗauka yanzu dai tunda kai ba maye.
ki dibe yaron nan. Ki dibe yaron nan marigayi mati. Wai ni na kashe mati. Mutum ya sai kashe mutum?
Kai ka kashe shi.
Mutum ya sai kashe mutum?
Kai ka yadda.
Ko su mayun ma wanda suke da maitar. Ai baiwa ce ba karama ba Ubangiji ya ba su ba su yi amfani da wannan baiwar ba. Ai an musu ne dan su gani sun ga cuta a jikin mutum su bada magani.
Ni dai yanzu ba abun da zan ce ma mai gida kai da shi.
Ko da maye ne ne rasa wanda zan kama sai Ibro me zan ci? Me zan ci a nan?
Ai sun ga abun da zaka ci ne suka ɗora ma maitar.
Abin ne da ciwo wallahi.
Me abun ciwo?
Babu. Gaba ɗaya kalmar nan tashar nan na ce ni na kama mati.
To ai yanzu kan haƙuri za ka yi.
Gaba ɗaya sai suka damu na mutuwar yaron nan sabuwa.
Haƙuri za ka yi, ni na shiga daga ciki, zan je in ƙarasa shara ta.
To ma haƙuri ba ya zan yi, ya zan yi. Ni na cinye mati. Nan da na haifa a ciki na ne za a yi wa shari ni na cinye mati. Ba komai. Allah ya isa tsakanin na ni da ya buro billahi lazi ba zan yafe masa ba. Ni na kama mati. Su kuma wannan an samu na ana ta yaɗa na a gari na zama maye. Maye ma da yake ci ba yaɗa shi kamar yadda aka yaɗa ni ba Allah ya isa.